Ya kai mai neman scholarship, ka sani cewa ba kowa bane wanda yake da abin da kake so ka cimma a rayuwa zai iya koya maka yadda ake samun abun. Kuma dalilin da ya jawo haka shine, kun san dama waɗanda suka samu scholarship ɗinsu, walau ta hanyar son kai, ɗaga ƙafa, sanayya, ko kuma waɗansu kamar sanayya da suke da shi na gida, ko wata kullalliyar sanayya tsakankanin wasu mutane da suke da dangantaka da su ko suke da abota da su, ba wani magana da za su gaya muku wanda zai iya taimakon ku. Waɗanda ba su samu scholarship ɗinsu ba ta hanyar buɗaɗɗiyar gasa wanda aka yi ta akan ƙididdiga cikin kwatantawa na adalci ba, ba su samu irin experience da ake buƙata ba wanda zai iya sawa ya zama sun samu ƙwarewar da su ma za su iya ɗaura wasu akan hanya. Don haka irin waɗannan mutanen, ko da suna da scholarship, kuna ganin su suna ƙasan waje suna karatu a koma wani irin jami'o'i ne, za su ɓata muku lokaci ne kawai. Amma gundarin abin da kuke buƙatan ku sani domin ku yi shiri ta yadda kuma za ku ƙara yiwuwan samun scholarship ɗinku, ba abu bane da za ku iya samu daga gare su. Don haka sai ku kula. A duk lokacin da kuka ga mutum ya samu scholarship, ku bincika ku ga ko a ina yake karatu, a wani makaranta yake karatu, wace scholarship ya samu, sannan ita scholarship da ya samu ta yaya ake samun ta. Akwai hanyoyin da za ku iya bi ku gane scholarship waɗanda ake samu ta hanya na buɗaɗɗiyar gasa da kuma wanda ake samun ta kawai ta hanyar sanayya da son kai, kamar abubuwa na 'yar gida-gida. Idan kuka bi wannan hanyoyin kuka gane cewa scholarship ɗin mutum ba scholarship bane wanda aka same ta ta hanyar gasa, to sai ku fita daga harkar wannan, ku je ku nemi waɗanda lallai sun bi gasa kuma za su nuna muku hanya. Ku tuna da cewa a harkar scholarship iyawa ya fi samu. Irin waɗannan mutane, ku sani cewa sun samu scholarship ne ta hanyar sanayya, ba ta hanyar ƙwarewa ba. Ƙwarewansu ba shi ya ba su scholarship ba, don haka ba su da wani ƙwarewa akan neman scholarship. Ko da yanzu suna kan scholarship, ku masu neman scholarship in kun je kun same su da su muku bayanin yadda za ku yi ku samu scholarship, sai dai kawai su ta gaya muku abubuwan da wataƙila ma ba gaskiya ba ne. In ba ku yi sa'a ba ma, sai dai su fara faɗa muku abubuwan da za su kai ku ga shiga matsala. Sai a kiyaye.